Mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta gabatar da kasafin kuɗin ƙasar na sabuwar shekarar 2025 da ta kama, bisa matakan dogaro da hanyoyin samar da kuɗaɗe na cikin ƙasa wajen samar da kuɗaɗen shigan nata ta hanyar fito da wasu sabbin tsare-tsare na karɓar haraji. Ko da ke sabuwar dokar kasafin kuɗin ta tanadi ɗauke haraji ko kuma yin rangwamen sa ga wasu fannoni kamar na aikin jarida. Wakilin Ayamai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin.
Sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasar ta Nijar ta wannan shekara ta 2025, wacce ta tashi kuɗi tsaba biliyan 3,000 da biliyan 33 da kuma miliyan 33 na sefa, ta zarce ta shekarar ta gabata da sama da kaso 4 cikin 100. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, ya muna takaitaccen nazari a game da tsarin wannan sabuwar dokar kasafin kuɗin ƙasa.
Wannan kasafin kuɗi an yi shi cikin sabon yanayi, sabuwar tafiya ta zamanar da incin ƙasa. Kenan kasafin kuɗi ne wanda aka yi mafi yawan shi wanda ya dogara ga wato ƙarfin ƙasa ko kuma daga 'yan ƙasa ya kamata a samu annan kuɗaɗe, saboda kan mu tara hannu a ƙasashen waje ko kuma a wajen maƙiyanmu. Shi yasa ma aka kawo gyaran huska bisa fanni da yawa wanda ya kamata a ce an ɗauki empo bisa su, wato kuma yanzu wa'ansu aka sabka musu da wannan saboda a haɓaka wato rayuwar 'yan ƙasa. Ɗauka kamar yanzu fannin lakwal, fannin gidan likita.
Dokar kasafin kuɗin ƙasar ta Nijar, wacce ke dogaron samun mafi yawancin kuɗaɗenta a cikin ƙasa, ta tanadi ƙara kuɗaɗen haraji kan waɗansu fannoni kamar na sayar da lasin aikin haƙar ma'adanai a ƙasar da soke matakin ɗauke harajin shekaru 2 ga waɗansu sabbin kamfanoni da aka kafa a ƙasar. Sai dai akwai wasu fannonin da karan farko gwamnatin ta yi musu sassaucin haraji. Kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, waɗanda ga al'ada gwamnatin ke yanka musu haraji a kowace shekara, na daga cikin waɗanda za su ci moriyar wannan sassauci. Kuma Malam Zabairu Sule na ƙungiyar 'yan jarida ta Anifi ya bayyana gamsuwa a kai, yana mai cewa.
To lalle wannan mataki da aka ɗauka na ɗan jarida ba za a ƙara ga abin da aka yanke masu na haraji, lalle zai kawo sauƙi wajen tallafa ma kuma aikin jarida. Kasan wannan abubuwa da aka yi shi ya kawo cikas ga aikin wani lokaci wanda aka hamma hukumar haraji ta kai tana rufe su. Yanzu ka ga yanzu wannan abu da aka kawo zai kawo sauƙi ga aikin 'yan jarida, saboda 'yan jarida yanzu za su samu sauƙin biyan harajin su duk kowace shekara in ta zo, daidai ruwa daidai tsaki.
Su ma dai manyan 'yan kasuwar Nijar, daura da matakin farfado da waɗansu harajai da aka yi a kansu, gwamnatin ta yi musu sassauci a waɗansu fannonin kamar na odar sabbin motocin safa-safa da na dakon kaya a ƙasar. Matakin da Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Siyan, ya ce abin ayaba ne.
Lallai akwai ɗan abubuwan da suka shahe mu a ciki, musamman ma kamar in za a sayo sabbin motoci waɗanda za a ɗauki kayayyakin mu ko kuma za a ɗauki mutane wanda za a yi agiri transport misali, waɗanda aka yi ma exoneration na tax gaba ɗaya. Kaga wannan abu ne mai kyau. Harkar ɗin namu daman ya tsufa, to kaga dama ta samu waɗanda wannan abin ya shafa, don za su yi ƙoƙari su canza motocinsu saboda su ci amfanin wannan ragin da aka yi.
Sai dai daga nasu ɓangare kafafen yada labarai masu zaman kansu sun bayyana cewa suna jiran fitowar kamalallen kundin dokar kasafin kuɗin ƙasar ta sabuwar shekara domin sanin takamaiman irin rahusar da gwamnatin ta yi musu a cikinsa.